Abu na gaba, abubuwan da za ka yanka. Da farko ana yanka bahimatul an'ami ne, raƙumma ko shanu ko awaki ko kuma tumaki, akuya ko taure, tumkiya ko rago, saniya ko sa, raƙumi ko taguwa. Wannan su ne kaɗai ake yankawa a layya. In ka yanka abin da ba wannan ba, layya ba ta yi ba. Abu na biyu, ya kasance dabbar da za ka yanka ta kai shekaran yanka. Idan raƙumi ne, ya kai shekara 5, ya shiga na shidda. Wannan in raƙumi ne kenan, sai ya kai shekara 5. Raƙumi idan bai kai shekara 5 ba, ba za a yanka shi ba. Misali, ga wani raƙumi shekaran shi 4 amma ƙato ne, an turke shi. Ga wani raƙumi shekaran shi 5 amma girman shi bai kai na mai shekara 4 ba. To na shekara 5 ɗin za a yanka, domin wannan shi ne abin da shari'a ta ce a yi. Ba wai daman nama ake duba ba ko kitse ko ƙoshin abu, a'a, ko girmansa. Za a dubi abin da shari'a ta ce a yi ne. Idan saniya ne, sai sun kai shekara 2. Saniya sai ta yi wata 24, ta shiga na 25. Idan kuma awaki ne, sai sun cika shekara 1 cif, wata 12 zuwa gaba. Idan tumkiya ce ko rago kuma, sai sun kai wata 6 zuwa gaba. Tumkiya ko rago wata 6 ne zuwa gaba. Akuya ko kuma ɗan akuya ko taure daga shekara ne zuwa gaba. Saniya shekara 2 ne zuwa gaba. Raƙumi shekara 5 ne. Abu na uku, ya kasance kuma abin da za ka yanka ɗin ya kuɓuta daga aibi wanda zai hana yanka. Akwai aibubuka da malamai suka yi magana cewa suna hana a yanka abin yanka. Na farko, rishin lahiya wanda ya bayyana. Idan abin da za ka yanka bai da lahiya, rishin lahiyan shi ya bayyana, to bai halatta ka yanka da shi ba. Na biyu, ya kasance ba mai ido ɗaya ba, ba makaho ba, ba makaho ba, ba mai ido guda ba. Na uku, ya kasance ba gurgu ba, ba karyayye ba. Na huɗu, ya kasance ba ramamme ba. Da haka ramamme ƙayau baya layya. Wannan su ne abubuwa da ya kamata mu kula. Amma abin da ba wannan ba bai hana layya. Misali, wato rago wanda wutsiyarsa ta cire, ko kuma mai gajeren wutsiya, ko kuma rago wanda aka haifa ba wutsiya, yana layya. Rago da aka dandatse.